Babiana, yanzu nake samun labarin wai zaki auri Best Choice? So kike sai kin haukatar da goggona ne kafin ki bar ta haka? Jesus. Best Choice! Kin san goggona na mugun son Best Choice. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gashi zaki zo ki aure mata one and only. Kai Babiyana, dan Allah ki bar goggona kada ta haukace. It's too much. Guys, anko na 'yan TikTok daban ne. Na 'yan Adamawa zan fitar muku da anko ɗin auren Babiyana da Best Choice because kun san wani information sai dai ku ji a bakina. So, Babiyana za ta auri Best Choice. Ha? Ina laifin kuma idan ta auri Best Choice sai goggona ta dawo gidan. Hey! Gida ya kama da wuta. It's impossible sai da ke. Wata Babiyana fa ke plan naki ba wanda ya san next step ɗinki. Ha? Jesus. Babiyana. Sun tuna hore ma asiri fa.
Babiyana za ta auri Best Choice, tsohon mijin Sadiya Haruna. Inna lillahi. So Babiyana, wannan na san ɗaya kuma ki wani saƙo kaɗan. Allah Ubangiji ya sa kuma ki ɗauki wannan saƙon nan. Idan har wannan magana da gaske ne, za ki auri Best Choice. Dan Allah dan Annabi, ya zamanto cewa za ki auri Best Choice ne sakamakon kina son sa tsakani da Allah. Ba wai za ki aure shi ne sakamakon kawai revenge ba, ko kuma ita Sadiya Haruna ta ji bakin ciki. Domin bawan Allah za ki tausayawa, ba wai ita ba. Irin like ba wai faɗan da kuke tsakaninku ne zai sa ki je ki aure shi ba. A'a, ki duba shi ki tausaya masa. Kada ki aure wannan bawan Allah guzin wani ɗan lokaci ke ma ki zo ki saki wannan bawan Allah. Sannan kai ma kuma idan saƙo na ya je wurinka, ya zama to ka tsaya ka yi tantance cewa shin ita ɗin da za ta aure ka son ka take tsakani da Allah? Duba da ka duba ga irin wahalhalun da ka sha a baya. So ya kamata yanzu duk wanda za ka aura, wala ba ma ta san social media wala ta san social media, ka yi thorough assessment, ka gano cewa shin eh tana son ka ko ba ta son ka. Duba da wallahi wallahi yanzu rayuwa sai a hankali. Ka tsaya ka tantance. Ke ma Babiyana, kiwo Allah kiwo Annabi, in dai kin san ba wai son sake tsakani da Allah ba, dan Allah dan Annabi ku ba wannan dan bawan Allah yanzu yana rayuwarsa, rayuwarsa ta da daidai, ku ba sai huta. Allah Ubangiji ya samu dace.
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma.
Jealous of that black Zalmalulu wey if I like, I go get different one. Wallahi wallahi babu wanda ya kai shi dabara, babu kamansa. Ya je can ba daɗi, ya zo nan ba daɗi, ya je can babu daɗi. Kana da mata huɗu amma za ka je ka kama hotel. Tsabagen pressure ya maka yawa. Da ka lallaba ma da rayuwanka da ɗaya da aka ce in za ka iya. Ku haihu ku yi rayuwanku one family. Auren na fa ba na kowa da kowa ba. Kar ku manta fa aka ce sai za ka iya. Shin za ka iya? Amma kai saboda tsohon ɗan iska ne, kana so ka gan a rayuwanka mata na bibiyan ka kaman kare. Ni ban gan ba fa wannan miji ko mace ko waye. Za ka bi ni kaman kare, ni ma in bi ka kaman kare. That's one thing about me. Na san kaina. Wallahi duk so na ga ɗa namiji, duk so na da kai, in na gane kai munafiki ne, ba so na kake yi ba, to barin ka shi yafi komi sauƙi a rayuwata. Ka isa in bi ka? No, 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 no. Nan fa da muka je gidan kanwarsa, sun yi fada da mijinta. Aka je aka yi sulhu, waye na sa baki, shi ma ya sa baki, ya gobe kanwar in kanwar kaman cousin din shi ne, not the same father, the same mother. Akwai wani kalman da ya faɗa. Kai, spirit ina is very good oh. Sadiya, idan kika daina bin spirit ɗinkin nan, na go kill you one day. Spirit ina kawai ya gaya mani akwai kalman da ya faɗa wai da yawa da kanwar ta ce cin da an gaji an fi 2 hours ana misanyen yawon wancan ya faɗa ya faɗa wa kuma za mu tafi gida kuma we are hungry, gaskiya sai mun zauna za ta mana Indomie. Sai muka ce okay. To sai ta fita yi mana Indomie. To mijin baya jin, mijin police ne, baya jin Hausa. Ita kuma tana jin Hausa, tana jin Turanci. Kuma mutum ne very responsible wallahi. Kawai misunderstanding na fatan baki ne irin na mata da namiji na yau da na kullum. Amma Kano shi nan tana fata wai cewa wai ainihin haka nake so in ga mata suna faɗa a kai.
Sai na kalle shi na ce, baka da sauƙi." So all these things, saga da yake faruwa a social media lokacin da matarsa ta yi kawance da wannan bakin ƙazamin ɗan daudin, wato he's enjoying the saga kenan. Maganansa ya sa na ce ba zan yi respond ba. Ni in yi faɗa akan namiji? God forbid bad thing. Tufiya kwa. Ni ai ko ke ƙawata ce, in na ganki kina faɗa akan namiji, a ranar mun raba hanya. So yanayin da take kwaso labari na tana kawo musu, ana wai ana best choice, best choice, irin ewowar murudai, an independent woman that she's feeding you, feeding herself. You want me to be jealous of what? Jealous of that black Zalmalulu wey if I like, I go get different one, amma ba shi ba ne a gabana, saboda ni tabbataccen tuba ne nake nema. Ba abin da nake so in nake so in yi a kasan nan da ba zan yi ba, in ci kare na ba babbaka. But that home training still there for my body. So jealous of what? In yi faɗa akan ka azin ka siya min atumfa, ka siya ma co-wife ɗina atumfa mai tsada, ni ka siya min mai arha. In yi faɗa da kai akan ka mata cefane da yawa, ni ka min kaɗan, akan me exactly? Sunan wani bindiga wai shi butiki. To ni ma ku tambaye ni ansa wannan question. Faɗan exactly akan ka wai me? Wai ina son ka ko ina kishin me? Abeg, mazan da ake faɗa ake kishi a kansu ba ka ma tsawonsu ko kaɗan. Maza masu capacity ake kishi a kansu, wanda za ka gan kamar irin namijin arziki irin su Salim Goji. Ya kuga yadda yake da matayensa duka biyu? Kuma ya kuga to don wancan ta yi kishi a kansa ko wancan ta yi kishi a kansa, babu laifi, ya kai ya kawo. He is lovely and caring, kuma yana bayarwa. Kai, which one be your part? Tell me. Da kuma my godfather irin su Rarara, ko kome bai siya wa takwarata Sadiya wata motan da tafi na wancan tsada ko kome shine, but you ta ina? Wanda 10,000 na katin nan sai ka ce in sa maka, kuma na san na sa maka 1,000 nan ba kuɗin ubanka ba ne, but a matsayina na so kawai in ga na ba ma mutum kyauta da zai ji daɗi. Me wey I dey put 10,000 recharge card for you, na me I come jealous? Jealous of what exactly? Za ka fara kiran waya ka ce baka da kati, a wuna sai a wani number za a sa maka, ka ce a nan ba ka sa. Ci mazaune, mugun ci mazaune ma. Me wey I go put 10,000 naira recharge card for you at once. So tell me. See your fine teeth. Thank you so much. Uban yata da tuntuni da shi na fara. Amma da hankali na ka gani charas, kuma I love my daughter and I respect him till death bijahin Rasulallah. Yan gwalaken asara wa'anda kwakwalwansu dusa ne ya cika, ba kwa ganewa. Ba shi ya fara mun ba, ai ni damar ramuwa na baya daɗi. Ko lokacin da ina karama ne ina zuwa makaranta, in ka min in zan rama nawa ba kyau. I get your time. I'm so proud of you, Sister Sadiya. Thank you, my darling. Da arziki mai albarka. Amin, Minal. Da tuntuni da zan aibanta shi, da na aibanta shi. Saboda tun a Instagram ina posting ɗinsa. Kun san fuskansa ma, shi yasa na nuna sa. Da ba a san fuskansa ba, ba zan taɓa nuna shi ba. Kuma yanzu ma ba auren content na yi ba, ba auren followers ba.
A lokacin da shi na yi content ina na yi suna, to hanyar da na bi a lokacin na yi suna, nake baza capacity na, ina business, ina samun kuɗi na, to wannan hanyar zan ci gaba da dora ba da shi ba. Kuma for your information, shi wannan social media fame din ma, he don't like it, he don't like it. Kuma da yanayin aikinsa, saboda ba ce mazaune ba ne, aniyan ku ya bi ku.
Kadda a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma hakan na da matuƙar muhimmanci. Mun gode.